أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين عليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da kaddara wasa da ya ƙara kaddara saduwanmu wannan lokaci mai tarin albarka. Mune wa Allah godiya bisa aka muna roƙonsa Allah ya karɓi kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu Allah ka yafe mana, Allah kuma ka ba mu ikon gyarawa, Allah ka nuna mana gaskiya, Allah ka ba mu ikon binta, Allah ka nuna mana ƙarya, Allah ka ba mu ikon guje mata. Yan uwa, farko muna ba ku haƙuri lura da lokaci ya ɗan ja. Kamar yadda kuka sani cewa cikin wannan wata mai albarka mukan gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a TikTok, amma an ɗan samu matsala ta TikTok ɗin, shi yasa za ku ganni na zo a Facebook ne kawai yanzu. Yasa insha Allahu za mu karatu yadda muka saba kuma za mu haska. Allah maɗaukakin sarki ka sanya albarka cikin wannan zama namu, Allah ka mana gamdagatar, Allah ka sa mu karanta daidai, mu fahimci daidai kuma mu fahimtar da jama'a daidai. Allah kuma ka ba mu ikon aiki da abin da muka karanta. Kamar yadda 'yan uwa da suke bibiyan mu jiya, mun yi tafsiri na sura guda biyu kenan, da suratul Falaq da kuma suratul Nas, wanda mun yi bayani daidai gwargwado. Haka yau kuma za mu tashi suratul Ikhlas, wanda insha Allahu za mu karanta maqasidis sura, za kuma mu karanta fawaid na sura da kuma shuruh na ayoyin insha Allahu, kuma za mu haska jama'a su ringa gani. Zan fara karatu tunda babu aramma, ni zan ja baki na fassara. Allah ya sa mu dace. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب، سيصلى نارا ذات لهب، وامرأته حمالة الحطب، في جيدها حبل من مسد. To insha Allah za mu fara cikin maqasidis sura, za mu karanta bayan mun gama sharhi. Allah maɗaukacin sarki ya ce, Qul huwallahu ahad. Allah ya ce ka gaya musu, ka ce ya annabi Muhammad, Allahu ahad, Allah guda ne tilo, wato Allah tilo ne, guda ne, an gane, babu wani tare da shi, shi shi kaɗai ne. Allahu samad, kuma Allah shine abin nufi da buƙata, bayi suna nufatarsa ne da dukkanin bukatunsu, shine Allahu samad. Lam yalid, bai haifa ba shi Allah, walam yulad, kuma ba a haife shi ba, walam yakul lahu kufuwan ahad, kuma ba wani da ya kasance tamkarsa, babu, ba shi da sa'a. Shine qul huwallahu ahad, kace Allah guda ne tilo ƙwallin ƙwal. Allahu samad, Allah shine abin nufi da buƙata. Lam yalid, bai haifa ba, walam yulad, ba a kuma haife shi ba, walam yakul lahu kufuwan ahad, kuma babu wani da ya kasance tamkarsa, babu shi Allah.
Wannan shine tarjamar wannan sura mai albarka. Za mu ji an kiraye ta da suna Suratul Ikhlas, amma in ka duba za ka ga babu kalmar ikhlas a lafazi, amma kuma in ka duba ma'anar surar gaba ɗaya tsarkake Allah take tabbatarwa, ikhlasin take tabbatarwa, tauhidi take tabbatarwa daga farkonta har ƙarshe. Kaga a ma'ana akwai ikhlasin, amma a lafazi zaka ga babu lafazin ikhlasin, amma abin da ta kunsa na ma'anoni. Wannan sura mai albarka tana da sababin nuzul nata, wato kamar yadda ya tabbata maluma sukan ambata daga cikin asbabun nuzul cewa Yahudawa ne da kuma mushrikai suka cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siflana rabbaka, siffanta mana ubangijinka. Mushrikai suka cewa Annabi Muhammad sallama siffanta mana ubangijinka. Sai Allah ya sauka da wannan ayar, kul ka gaya musu Allahu ahad, Allah guda ne tilo, Allahu samad, kuma Allah shine abin nufi da buƙata, dukkanin bayi suna nufatarsa da bukatunsu. Lam yalid, bai haifa ba, wa lam yulad, kuma ba a haife shi ba, wa lam yakul lahu kufuwan ahad, kuma babu wani wanda ya kasance tamkarsa shi Allah, babu, ba shi da sa'a, ba shi da tsara. Wannan sababin nuzul kenan na wannan ayar. Hadisi ya tabbata daga Anas dan Malik, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa anna rajulan qala ya Rasulullah, ya ce lallai wani mutum ya ce ya ma'aikin Allah, inni uhibbu hadhihi sura, ya ce lallai ni ina son wannan sura ta qul huwallahu ahad, suratul ikhlas. Qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce masa, inna hubbaka iyaha adkhalaka aljanna, lallai sannan da kake yi mata ya shigar da kai aljanna, saboda abin da ta kunsa na tsarkake Allah, na tauhidin Allah, na kadaita Allah. Manzon Allah ya ce masa lallai sannan da kake mata isa wannan sura ya shigar da kai aljanna. Haka hadisi ya tabbata wanda Imam al-Bukhari da Abu Dauda da Imam Nasa'i duk sun fitar da wannan hadisi daga Abi Sa'id al-Khudri, yake cewa anna rajulan sami'a rajulan yaqra'u qul huwallahu ahad yuraddiduha falamma asba'a ja'a ila an-nabi sallallahu alaihi wa sallam fadhakara dhalika lahu faqala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam والذي نفسي بيده إنها لتعدل ثلث القرآن. Wannan hadisi kamar yadda muka gani daga Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce anna rajulan, lalle wani mutum, sami'a rajulan, ya ji wani mutum daga cikin sahabbai, ya qara'u, yana karanta qul huwallahu ahad, yana karantawa, yuraddiduha, yana maimaita ta, qiyamul layli yake kawai, ita kadai yake karantawa, in ya kai ƙarshe ya ƙara maimaitawa, da ita kawai yake qiyamul layli. Falamma asbaha, yayin da shi wannan mutumi da ya ji wancan mutumi yana karantawa, yayin da ya wayi gari, ja'a ila nabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya zo zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa zakara zalika lahu, sai ya ambata wa manzon Allah haka, ai akwai wanda na ji yana qiyamul laili, yana sallah, qul huwallahu yake ta maimaitawa a cikin qiyamul laili nasa. Bayan ya gaya manzan Allah haka, faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wallazi nafsi biyadihi, ya ce na rantse da wanda raina ke hannunsa, innaha, lallai ita qul huwallahu, la ta'dilu sulusal qur'ani, tana daidai da 1/3 na alqur'ani, tana daidai da 1/3 na alqur'ani. Malama sun yi maganganu dangane da ma'anar haka. An gane, waɗansu malama suka ce ai tana daidai da ɗaya cikin alƙur'ani ne bi'tibari ma'anaha, in aka lura da ma'anar abin da ta ƙunsa. Suka ce saboda alƙur'ani Abu uku ne a cikinsa. Akwai ƙisas, labarurruka da Allah yake ba mu na al'ummatan baya. Na biyu kuma akwai ahkam, akwai hukunce-hukunce. Na uku kuma akwai aqaid, akwai lamari na aƙida, wanda abin da Alƙur'ani ya ƙunsa kenan guda uku. Na farko, tarihi na al'ummatan baya da Allah ke ba mu labari, abu kaza ya faru tun a zamanin Annabi Adam tare da mala'iku, abu kaza ya faru a zamanin Annabi Musa, abu kaza ya faru a zamanin Annabi Isa, abu kaza ya faru a zamanin Annabi Dawud, abu kaza ya faru zamanin Annabi Sulaiman. Wannan kaso ɗaya kenan bisa uku. Sa'an nan na biyu kuma ahkam, hukunce-hukunce shari'anmu wanda Allah ya yi nufin ya ɗora mana, taklifi kenan namu, kamar yadda Allah ya faɗi li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Tsari na ibadan mu, ahkam, shine al'amru wan nahyu. Wa'annan su ne kaso na biyu. Kaso na uku kuma aqaid, lamari na aqida. Suka ce wannan shine Alqur'ani ya tattare. To in ka duba a lamari na aqida, zaka ga wannan sura, Suratul Ikhlas, tana tabbatar da kadaituwar Allah, tana tabbatar da kadaitakar Allah shi shi kadai ta hanyar siffofinsa, ta hanyar bautarsa shi shi kadai, ta hanyar sunayensa shi shi kadai. Dukkanin anwa'ut tauhid guda uku wannan sura mai albarka ta kunsa. Shi yasa malama suka ce to wannan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake nufi kenan. Haka kuma suna da dalili da ya ƙarfafa wannan, shine abin da ya zo cikin Sahihu Muslim, wanda aka karɓo daga Qatada daga Abu Darda, wanda yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala, lalle Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, aya'jizu ahadukum an yaqra'a kulla yawmin thuluthal qur'ani? Qalu na'am. Faqala inna Allaha jazza'a al-qur'ana thalathata ajza'in, faqul huwallahu ahad thuluthul qur'an. Haka wannan hadisi yana daga cikin dalilan da suka kafa hujja da shi, da aka karɓo daga Abu Darda, ya ce lalle Annabi sallama ya ce, aya ajizu ahadukum, shin ɗayan ku ya gaza yanzu bu zai iya ba, an ya qara'a kulla yawmin thuluthal qur'ani, ya karanta kaso 1/3 na alqur'ani, ɗayan ku bu zai iya yayi haka ba? Qalu, sai suka ce na'am ya Rasulullah. Faqala, sai manzo Allah sallama ya ce inna Allah, lalle Allah, jazza alqur'ana, ya kakkasa alqur'ani salasata ajza'in, kaso uku. Kaga wannan dalili ne na cewa ai ana nufin ma'anarta take 1/3 na alqur'ani. Bisa wannan hadisin inna Allah, manzo Allah ya ce lalle Allah jazza alqur'ana, ya kakkasa alqur'ani salasata ajza'in, kaso uku. Kamar yadda muka yi bayani cewa akwai aqaid, akwai al-ahkam, akwai qisas na al'ummatan baya. To kaga wannan hadisin ya ƙarfafa. Manzo Allah sallama yake cewa faqul huwallahu ahad thuluthul qur'an. Yace qul huwallahu ahad kaso 1 ne bisa uku na alqur'ani. Wa'ansu kuma malaman suka ce a'a, abin da ake nufi shine ladan ma, kamar yanda zahirin nusus ko hadisai suka nuna, ai ladan ma, wato wanda ya karanta qul huwallahu daidai yake da wanda ya karanta kaso 1/3 na alkur'ani. Duk da cewa lafuzanta ba ta da tsayi, amma ladan ma haka ne. Wa'insu maluma suka ce haka ake nufi. To amma a nan akan iya samun 'yan bid'a sukan faɗi, idan mun ce ai Shehu Tijjani ya faɗi, ya ce Salatul Fatih lima ughliqa, ya ce tana daidai da Alƙur'ani sau uku, farko kenan kafin farashin ya hau. Yace summa akhbarani saniyan, sa'an nan manzo Allah ya ƙara bani labari karo na biyu kenan, cewa annaha ta'dilu kulla tasbihin waqa'a fil kauni. Haka dai Daga dukkanin addu'a, daga dukkanin zikiri ƙarami ko babba. Sannan kuma ya ce wa minal qur'ani 6000 marra, cewa karanta salatul fati tana daidai da karanta alƙur'ani so 6,000. To sukan kawo shubha su ce a'a, to ai ba mu ce ya fi alƙur'ani ba, ai manzon Allah ya ce qul huwallahu daidai take da ka karanta kaso 1 bisa 3 na alƙur'ani. Don haka yaya manzon Allah gashi ai ya faɗi, to da haka mu ma cewa muka yi yana daidai da saukar alƙur'ani so 6,000. To kaga wanda ya san abin da yake ba zai kawo wannan hadisin da manzon Allah ya faɗi cewa qul huwallahu kaso 1 ne bisa 3 na alƙur'ani ba, in dai ka san yanda ake istidlali ba za ka kawo shi ba. Na farko dai manzon Allah ne ya gaya mana wannan, kuma shi aka turo mana. Daga cikin alaman mun yadda cewa annabin Allah ne, manzon Allah ne, shine tasdiquhu fi ma akhbara, gazgata manzon Allah cikin duk abin da ya ba da labari. Amma wanda ba shi ba fa, ba yanda ya zama wajibi ka gazgata shi. In ya faɗi ka auna ne, in yayi daidai ka karɓa, in bai yi daidai ba ka ƙyale masa kayansa. To yanzu manzon Allah ne ke gaya mana qul huwallahu kaso 1 ne bisa 3 na alkur'ani. Shi kuma wancan da yake cewa salatul fatihi tana daidai da saukar alkur'ani so 6,000, ai ba manzo ba ne shi, farko kenan. Sa'annan abu na biyu, shi wannan alkur'anin gaba ɗayansa zancen Allah ne, sa'annan qul huwallahu ma zancen Allah ne. Don haka yanzu Allah yana da iko in ya so ya fifita wani shashi akan shashi cikin zantukansa gaba ɗaya. To shi kuma wannan salatul fati ba zancen Allah ba ne. To kaga yaya za ku ce ai tunda manzon Allah ya ce kaza, to don haka kuma kuna da hujja. Kaga wannan shi ai zancen Allah ne, Allah yana da iko in ya ga dama ya fifita wani abu akan wani abu a cikin zancensa, da qul huwallahu da sauran alqur'ani duk zancen Allah ne. Shi kuma salatul fati fa in kana da hankali baka yi saka ce zancen Allah ba ne. Kaga abu na biyu kenan. Sa'annan kuma ga wani hadisi wanda Imamul Hakim ya fitar da shi a cikin Al-Mustadrak. An gane? A cikin Al-Mustadrak ala Sahihaini, wanda in ka duba cikin juz'i na 1 shafi na 741, Annabi sallallahu alaihi wasallama ke faɗi ya ce innakum la tarji'una ila Allah bi shay'in afdala mimma kharaja minhu. Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa innakum la tarji'una ila Allah bi shay'in, ku ba za ku taɓa komawa zuwa ga Allah ba da wani abu afdala mimma kharaja minhu, wanda yafi abin da ya fito daga Allah. Kaga shi qul huwallahu daga Allah ya fito, haka Qur'ani daga Allah ya fito, zancen Allah ne. To yanzu kuma sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za mu taɓa komawa zuwa ga Allah ba da wani abu wanda ya fi abin da ya fito daga Allah. To kaga wannan hadisin yana ƙaryata su cewa tunda dai salatul fati ba daga Allah ya fito ba, qul huwallahu kuma zancen Allah ne. Da haka kaga daga Allah yake. Da haka in Allah ya ga dama ya fifita wani shashi akan wani shashi na zancensa, duk zantukansa ne. To amma shi kuma wannan salatin fa zancen Allah ne, kai dai in kana da hankali ba za ka ce zancen Allah ba ne. Kuma manzo Allah ya faɗi ba za mu taɓa komawa zuwa ga Allah ba da wani abu wanda ya fi abin da ya fito daga Allah. Qul huwallahu daga Allah take, sauran alqur'ani ma daga Allah yake. Da haka Allah yana da iko ya fifita wani shashi bisa wani shashi a cikin zantukansa gaba ɗaya. Haka kamar yadda Allah ya faɗi ba za a taɓa zuwa da kwatankwacin alqur'ani ba. Allah ya ce qul la in ijtama'atil insu wal jinnu ala ay ya'tu bimisli hadha alquran la ya'tuna bimislihi walau kana ba'dhum li ba'din zahira. Allah ya ce qul, ka faɗi, ka gaya musu, la in ijtama'atil insu wal jinnu, da aljanu da mutane za su tattara su haɗu ayi karo karo, ala ay ya'tu bimisli hadha alquran, akan su zo da kwatankwacin wannan alqur'ani. Allah ce la ya'tuna bimislihi, ba su isa ba su zo da kwatankwacinsa, walau kana ba'dhum li ba'din zahira, Ko da shashi ya kasance mai taimakawa shashi. Da haka babu wani abu da zaka kawo kwatankwacin Alƙur'ani, ballantana ka bashi lada. Da haka kaga dai wannan raddi ne gare su. Shi yasa ko da an ce qul huwallahu tana daidai da 1/3 na Alƙur'ani, manzon Allah ne ya faɗi, dole mu yadda. Sa'annan da qul huwallahu da sauran Alƙur'anin duk zancen Allah ne, yana da iko ya fifita shashi akan shashi, ganin damarsa ne, fa'alun lima yuridu ne. Amma salatul fati fa ba zancen sa ba ne. Da aka baka da hujja a nan. Kuma manzo Allah ya ce ba za mu taɓa komawa zuwa ga Allah da wani abu da ya fi abin da ya fito daga Allah ba. Kaga wannan shi ma raddi ne akan ku, raddi ne shi ma akan ku. Musamman ma waɗansu malaman suna cewa bi'tibari ma'anaha, abin da ake nufi kenan ta lura da ma'anar abin da qul huwallahu ta ƙunsa ne, saboda tauhidi ne tsantsa a ciki. Kuma dama alqur'ani kaso uku ne, in ma dai kissoshi na al'ummatan baya, in ma dai hukunce-hukunce namu, in ma kuma lamarin aqida, abin da ya shafi siffofin Allah, abin da ya shafi kaɗaitakar Allah gurin bautar Allah. Kaga akwai qul huwallahu ahad, Allahu samad. Kaga wannan tauhidul ibada ne, Allahu samad, Allah ne abin nufi da buƙata, bayi shi suke nufata da bukatunsu. Kuma lam yalid wa lam yulad, kaga wannan duk siffofin Allah ne. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad, ay laysa kamithlihi shay'un kenan, wa huwa samiul basir. Hal ta'lamu lahu samiyan, kaga wannan duk gaba ɗaya ta ƙunshi wannan. Shi yasa abin da malama suka ce kenan. To ƴan uwa mu koma kafin mu karanta cikin hamish wanda mun faɗi, ya kamata mu yi bayani da Allah ya ce ƙul, ka gaya musu, huwallahu ahad, shine Allah guda. Al-Imam Al-Qurtubi ya ce al-wahid ma'anarsa shine al-witru, abin da yake guda, Allah shine guda. Yace alladhi la shabiha lahu, wanda ba shi da mai kama da shi, wala nazira lahu, wala sahibata lahu, wala walada lahu, wala sharika lahu, wanda ba shi da mata, ba shi da mai kama da shi, ba shi da ɗa, shi Allah shine alwahid alwitru. Asalin kalmar ahad, asalinta wahad ne, an gane, wahad ne asalin kalmar, sai aka canja wawun zuwa hamza sai ya komo ahad, amma asalin kalmar wahad ne. Haka kamar yadda Nabigha yake faɗi a cikin wani baiti nasa, ya ce ka anna rahali wa qad azala an-naharu biha bidil jalili ala musta'anisin wahadi. Kaga ala musta'anisin wahadi, kaga asalin kalmar wahad kenan. Yace ka anna rahali wa qad azala an-naharu bina, afwan, wa qad zala an-naharu, afwan, wa qad zala an-naharu bina, ay qad intasafa an-nahar. An gane, ya ce ka anna rahali wa qad zala an-naharu bina, ya ce bizil jalili ala musta'anisin wahadi. Kaga wahad asalin kalmar kenan. Haka al-Imam al-Azhari yana cewa la yusafu shay'un bil ahadiyyati ghayrullahi ta'ala, ya ce babu wani abu wanda ake siffantawa bil ahadiyya da ɗaya ɗaya a ce shi shi kaɗai ne ta hanyar kalmar ahad, ya ce ghairullahi ta'ala, idan ba Allah ba. Yace la yuqalu, ba a cewa a larabci ka ce rajulun ahadun, ba a faɗin haka, ko ka ce dirhamun ahadun, ba a faɗin haka. Kamar yadda a larabci kakan iya cewa rajulun wahidun, kakan iya cewa aka haka, kakan iya cewa dirhamun wahidun, kakan iya faɗin haka, amma baka cewa dirhamun ahad kuma ba zai yiwu ba, ko ka ce rajulun ahad, ba a faɗin haka. Yace bal ahadun, bari dai shi ahad sifatun min sifatillahi ta'ala, sifa ce daga cikin siffofin Allah, ista'athara biha, wanda Allah ya kaɗaita da wannan sifar. Yace fala yushrikuhu fiha shay'un, babu wani abu wanda ke tarayya da Allah cikin wannan siffar. Shi yasa zaka ji ba a cewa ahad a gaya wani in ba Allah ba.
An gane wannan kenan. Kuma za ku gani dukkanin nusus sun zo ne don su tabbatar da ahadiyar Allah. Dukkanin nusus na Alƙur'ani, kai hatta ma abubuwa da mutane suke kallo, za ka ga komai yana nuni ne akan ahadiyar Allah. Kamar yadda Allah ya ce wa fi anfusikum afala tubsirun, a cikin kawukanku ku yi duba ku gani, ba za ku kalla ba dan ya zamanto muku izina. Zaka ji Allah yana wa min ayatihi al-lailu wan-naharu wash-shamsu wal-qamar la tasjudu lish-shamsi wala lil-qamar wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun wa min ayatihi manamukum bil-laili wa ibtigha'ukum min fadli wa min ayatihi, haka zaka ji yurikumul barqa khawfan wa tama'an wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan wa min ayatihi an khalaqakum min turabin thumma idza antum basharun tantashirun. Kaga dukkanin wani abu da kake gani yana nuni ne kan ahadiyar Allah, yana nuni ne kan ahadiyya na Allah. Kamar yanda yake ciki wani ke cewa fi kulli shay'in lahu aya tadullu ala annahu wahidun. Haka wa fi kulli shay'in lahu ayatun, cikin komai Allah yana da alama, yana da aya tadullu wacce take nuni ala annahu wahidun, akan cewa Allah shi ɗaya ne. Haka dukkanin kuma nusus suna tabbatarwa da Allah ɗin shi kaɗai ne ƙwallin ƙwal. Kamar in ka duba cikin suratul Baqara, Allah yana cewa wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa arrahmanur rahim. Kaga Allah ya ce wa ilahukum, sai Allah ya ce ilahun wahid. Allah ya ce wa ilahukum, abun bautakku, ilahun wahid, abun bauta ne guda ɗaya, la ilaha illa huwa, babu abun bauta wanda ya cancanta in ba shi ba, wa huwa arrahmanur rahim. Haka in ka duba cikin suratul Tauba, Allah ya ce wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahida la ilaha illahu. Kaga wa ma umiru, ba a umarce su ba illa liya'budu ilahan wahidan. Kaga haka duk nusus suka ringa tabbatarwa. Kaman ka duba cikin suratul Sad, Allah madaukakin sarki ya ce qul inna ma ana munzir wa ma min ilahin illa Allahul wahidul qahhar. Kaga wa ma min ilahin illa Allahu alwahidu alqahhar. Zaka ga duk nusus aka suke tabbatarwa. To kaga haka kuma in ka koma daga cikin dalilai na hankali ma suna nuna haka, cewa Allah shi kadai yake, kadaituwa na Allah. Duk Alkur'ani ya bamu wannan samfurin. Kamar yadda Allah ke faɗi law kana fihi ma alihatun illa Allahu la fasadata. Da a ce cikin sammai da ƙasai akwai waɗansu ababen bauta waɗanda suka cancanta tare da Allah, to da lamarin sammai da ƙasai duk gaba ɗaya ya ɓaci. Kamar yadda Allah ke cewa qul law kana ma'ahu alihatun kama yaquluna idhan labtaghaw ila dhil arshi sabila. Kamar yadda Allah ke cewa mattakhadha Allahu min waladi wa ma kana ma'ahu min ila idhan ladhaba kullu ilahin bima khalaqa wala ala ba'dhum ala ba'd. Zaka ga duk ayoyi suna tabbatar da kaɗaitakar Allah ne. Da a ce akwai wani bayan Allah wanda ya cancanta abota ta masa, to da lamarin sammai da ƙasai ya ɓaci. Shi yasa zaka ji Allah yana faɗi qul alhamdulillahi wa salamun ala ibadihi alladhina istafa Allahu khairun amma yushrikun amman ja'ala al-arda qararan, har dai zuwa ƙarshe dai. Zaka ji Allah yana maimaitawa a ilahun ma'allah, a ilahun ma'allah. Saboda inda a ce akwai wani wanda ya cancanta abota ta masa kuma bayan Allah, to da lamarin sammai da ƙasai na duniya ya rikice, da ya ɓaci. Shi yasa Allah shi kaɗai yake, Allahu ahad. Allah shi ƙwallin ƙwalle guda. An gane wannan kenan. Da haka yanzu za mu koma mu biyo cikin hamish cikin wannan tafsiri mai albarka. Gashi insha Allahu za mu ringa nunawa kamar yadda muka ɗau alkawari. Wannan yanzu gashi kamar yadda muka nuna. Afuwan da Allah, tsa'in samo abu dan na ringa nuna mana wajen, tsa'in samo abu dan na ringa nuna mana. Kamar yadda muka ce insha Allahu haka za mu ci gaba da yi har izuwa bayan sallah, ba cikin watan Ramadana ba kaɗai kawai.
Insha Allah haka za mu ci gaba da haka. Ɗalibai, ku shirya ku nemi wannan tafsirin mai albarka. Gashi kamar yanda gashi mun karanta wannan sura, shine qul huwallahu ahad, ka faɗi cewa shi Allah shine guda ƙwallin ƙwal tilo, Allahu samad, Allah shine abin nufi da buƙata, lam yalid bai haifa ba, wa lam yulad ba a haife shi ba, wa lam yakul lahu kufuwan ahad, kuma wani bai kasance tamkarsa ba, babu. To sai malam ya ce gashi ya ce suratul ikhlas. Malam ya ce suratul ikhlas Makkiya, wannan sura Makkiya ce. Malam ya ce min maqasidis sura, ya ce yana daga manufofi na wannan sura tafarrudullahi bil uluhiyyati wal kamali wa tanazzuhuhu anil waladi wal walidi wan naziri. Yace tafarrudullahi, kadaituwar Allah, kadaitakar Allah, bil uluhiyyati da bauta, shi shi kadai ake bautatawa, wal kamali da cika, babu wanda ya kai shi cika, cikarsa daban ce da cikar bayi. Shi cikar Allah la naqasa fihi, la naqasa fihi, babu tawaya a cikinsa. Haka malam ya ce wa tanazzuhuhu, da kuma tsarkakarsa shi Allah, anil waladi, gabarin ɗa, Allah ba shi da ɗa, wal walid, hakan nan Allah ba shi da baba, wan naziri, hakan nan Allah ba shi da kini. Wannan kenan min maqasidis sura, daga cikin manufofin surar shine kadaitakar Allah da bauta shi kadai da cika da kuma tsarkaka Allah gabarin ɗa, Allah bai riƙi ɗa ba ko kuma uba. Wannan shine daga cikin maqasidis sura kenan. Malam ya ce at-tafsir, tafsirin wannan sura, ya ce qul ya ayyuhar rasul, qul kace ya ayyuhar rasul, ya kai wannan manzo, huwallahu shine Allah, al-munfaridu makaɗaici, bil uluhiyyati da bauta, shi kaɗai ya kaɗaita da bauta, la ilaha ghairuhu, babu wani abun bauta waninsa wanda ya cancanta abota masa babu. Kaga shine qul huwallahu ahad. Saboda lafazin Allahu, wa'insu malama suka ce ta nan aka ciro kalmar ila. Kaga qul huwallahu ahad ma'anas wanda ya kaɗaita bil uluhiyyati da bauta, shi kaɗai ya kaɗaita, la ilaha ghairuhu, babu wani abun bauta waninsa babu. Sai kuma Allahu samad, malam ya ce huwa sayyidu, shine shugaba, alladhin taha ilayhi. Mun samu matsalar network ne da Allah ku dan bari. To gashi muna Allahu samad, abin da ake nufi gashi malam ya ce huwa sayyidu shine shugaba, alladhin taha ilayhi su'udadu, wanda shugabanci ya tike zuwa gare shi, shi Allah ya fi kowa fi sifatil kamali wal jamali, fi sifatil kamali cikin siffofi na cika, wal jamali da kuma kyau. Allah shine kankat. Yace allazi tasmudu ilayhi al khala'iqu, allazi wanda tasmudu ilayhi al khala'iqu, wanda halittu suke nufata zuwa gare shi, wato wanda suke mika bukatunsu zuwa gare shi, shine allazi tasmudu ilayhi al khala'iq, wanda halittu suke nufata zuwa gare shi, shine Allahu samad kenan ko. Sai kuma lam yalid bai haifa ba, wa lam yulad ba a haife shi ba. Malam ya ce allazi lam yalid ahadan, wanda bai haifi kowa ba, ba wanda ya haifa shi Allah, saboda ai ba shi da mata. Wanda in ka ji an ce mutum ya haihu to yana da mata kenan. Haka duk wani wanda zai haihu yana da mata, amma shi Allah shi bai haihu ba saboda ba shi ma da mata. Shine allazi lam yalid ahadan, wanda bai haifi kowa ba. Sannan wa lam yalidhu ahadun, babu wani kuma wanda ya haife shi. Dan haka fala walada lahu subhanahu, ba shi da ɗa subhanahu tsarkakakke, wala walida, hakan nan ba shi da mahaifi. Sai kuma walam yakul lahu kufuwan ahad. Malam ya ce walam yakul lahu mumasilun fi khalqihi, walam yakul lahu mumasilun, wani mai kama Wani irinsa bai kasance ba fi khalqihi, cikin halittarsa babu irin Allah. Shine walam yakul lahu mumasilun fi khalqihi, ba shi da kwatankwaci a cikin halittarsa. To wannan shine wato a gurguje, wannan shine fassarar wannan sura mai girma. Amma ban sani ba ko za mu iya ƙara sura ta gaba, ban sani ba idan lokaci ya bamu. Yanzu ban san minti nawa muka yi ba, saboda mun ringa yi bisa yanda ƴan uwa za su ringa bibiya kuma suna fahimta. Ban sani ba ko mu ƙara wata sura ko kuma mu bar shi haka sai gobe. Ban sani ba haka. To wannan shine abin da yake akwai. Ban sani ba idan na ga wa'ansu sun yi rubutu za mu iya ci gaba mu ƙara sura ɗaya. Wannan dai abin da ya ƙunshi wannan sura kenan mai albarka, suratul ikhlas. Sura ta ikhlasi, ta tsarkake Allah. Allah ya tsarkaka gabarin kamanceceniya da bayi. Allah ya tsarkaka a haɗa shi da wani cikin bauta, shi kaɗai yake tilo guda, ba wani mai kama da shi, shi Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa wannan surar ba ƙaramar sura ba ce, tana cikin manya-manyan surori waɗanda suke ɗauke da ma'anoni masu girma, saboda suna magana ne akan Allah subhanahu wa ta'ala. Suna magana ne akan Allah duk ayoyin subhanahu wa ta'ala, wanda kuma wannan shine asas na tauhidi. Dukkanin wani abu da za a gina na bauta in babu tauhidi, wallahi Allah ba zai karɓa ba. Aikin baban giwa kenan. Aikin baban giwa kenan. Haka Allah maɗaukacin sarki ya faɗi. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi'ibadati rabbih ahadan. Allah ce duk wanda ya kasance yana kwaɗayin haɗuwa da Allah, yayi aiki nagari, shine yayi ikhlasi, kada ya haɗa wani da bautar ubangijinsa, ko waye mai shi, ko mala'ika ne, ko annabi ne, ko mai darajarsa a wajen Allah, in ka haɗa shi da shi da Allah to sunanka kafiri. Ɗaya kake da wanda ya haɗa Allah da gunki. Ba a cewa ai wannan annabi ya haɗa Allah da shi, kowaye ka haɗa shi da Allah ka kafirta. Ba a cewa ai mala'ika ya haɗa shi da Allah, komai girman mala'ikan sunanka mushriki. Kuma wannan ayar ko wannan surar raddi ce ga Yahudawa. Raddi ce ga Yahudawa wanda suka ce Uzairu ɗan Allah ne. To Allah yana gaya musu lam yalid wa lam yulad. Allah fa shi bai haifa ba, ba a haife shi ba. Kuma raddi ce ga Kirista Nasara masu cewa Annabi Isa Allah ne. Kaga su ma haka Allah yana faɗi wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Da haka wannan sura raddi ce gare su. Haka wannan sura raddi ce ga mushrikai. Kisa kaga wannan sura tana daga cikin surori mafiya girma cikin Alkur'ani mai girma saboda abin da ta kunsa na tauhidi. Shi yasa wani sahabi da yake ta maimaita ta a cikin sallah, yake ta maimaita ta a cikin sallah. Wani sahabi ya ji shi washe gari ya je yake ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama cewa fa gashi naji wani fa yana ta maimaita ta. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce lallai tana kaso 1/3 na Alkur'ani. Kaso 3 bisa na Alkur'ani in ka cire to ɗaya ne shi qul huwallahu, saboda tana magana ne akan tauhidi, aslul usul, awwalul wajibat take magana akai. Awwalu ma yajibu ala al-mukallafi tashihu imanihi, akan sa take magana, inganta imani. Kisa duk wani aiki da zaka gina, zaka gina shi ne akan wannan tauhidi, akan ikhlasi. Duk kuma wani aiki da zaka yi babu ikhlasi Allah ba zai karɓa ba. Saboda sharaɗin karɓa aiki sai an yi ikhlasi a ciki. Shi yasa Fudail bin Iyad yake faɗi cikin faɗin Allah maɗaukacin sarki, allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala.
Yace ahsanu amalan shine akhlasuhu wa aswabuhu. Suka ce ya Aba Ali, ma akhlasuhu wa ma aswabuhu? Yace innal amala idza kana khalisan wa lam yakun sawaban lam yuqbal, wa idza kana sawaban wa lam yakun khalisan lam yuqbal hatta yakuna khalisan sawaban. Yace al khalisu idza kana lillahi azza wa jalla, was sawabu ma kana ala sunnah. Dole ne Allah ba zai karɓa ba har sai aiki ya zamanto khalis, an yi dan Allah. Kuma Allah ba zai karɓa ba har sai aiki an yi ya zamanto sawab, shine an yi shi akan sunna. Da Allah ya ce ka bautata masa, ai bai bakka ka yi lalube ba, ai sai turo ma annabi, saboda annabin nan ya nuna ma yanda ake wannan bautar, saboda kada ka ce Allah bai turo annabi ba. Haka Allah ya faɗi rusulan mubashshirina wa munziri li'alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da rusul. Haka Allah ce ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allahi bi idnihi wa sirajan munira. Shi yasa Allah ya aiko annabawa. Allah ya sa mu dace. Me ɓaro ta ni kake zagi a comment, to na yafe ma, cikin Ramadana ne. Eh wallahi ga mai ɓaro ta yana zagi na, na yafe ma, cikin Ramadana ne. Haka kai dai kawai haka kake, duk sanda muka zo nan sai ka biyo ni. Wallahi in kana haukanka da jahilcinka, wallahi ni bana zuwa, dan ni ban ɗauke ka ma mai hankali ba. Amma kai nan kake biyo ni kake ta comment. Wallahi ni ban ɗauke ka mai hankalin da zan je in saurara ba. Wallahi mujittafa mai ɓarota, saboda ni mahaukaci nake kallon ka kuma jahili. Amma yanzu duk sanda na zo ina karatu sai ka zo nan kana zagi na kana comment, abin ne yana baka takaici ko? To ka zo ka ringa kwatar shehunan mana, ka bugu. In kana jin damuwa, ai ina sa number waya, ai ka ringa bugowa da Allah. Amma abin yana damun ka kuma ba za ka iya kwatar shehunan ba, to dole sai ka zo ka yi comment, tunda kai ba za ka iya ba, ka turo shehunka. In na zo na zauna na sa number sai ya kira. Nan tafsiri ma yanzu ai muka gama yi, ba wai magana muke akan shehu ba. Ballantana ka zo kai wani abu. Ko da yake ku in dai ana magana akan tauhidi da ku ake. Kuma wallahi haka ne, tunda ma ka zo mai ɓarota sai na baka wata allurar. Kaga qul huwallahu ahad ɗin nan da muka karanta ko? To tsaya ka ji abin da Shehu Tijjani ya faɗi. Tsaya ka ji abin da Shehu Tijjani ya faɗi. Tsaya ka ji abin da Shehu Tijjani ya faɗi. Eh, kaga qul huwallahu ɗin nan wallahi ya rushe ta. Tsaya kuma in nuna ma inda ya rushe ta cikin Jawahirul Ma'ani. Ka janyo wa Shehu haka kawai. Ina wannan ka zo kana comment kana zagi na, to ka janyo wa Shehu. Eh, ka janyo wa Shehu mai ɓaro ta, ka janyo wa Shehu. Eh, tunda dai ka tsaya kana zagi ko, to tsaya in nuna ma inda Shehu ya rusa qul huwallahu ahad ɗin nan. Tsaya in nuna ma inda ya rusa ta, yayi mata kaca kaca, yayi mata kaca kaca. Tsaya in nuna ma a cikin Jawahirul Ma'ani. Ka janyo wa Shehu haka kawai ka zo kana zagi, kai ga ka jahili kuma ga ka mahaukaci, abu biyu ne ya haɗu a tattare da kai. Ni wallahi in kana wannan haukan wala bana zuwa, don baka da hankalin da zan je in saurare ka. Kai duk wanda ma ya yadda kana da hankali shi ma mahaukaci ne wallahi. Ne duk wanda ya yadda kai mai hankali ne shi ma mahaukaci ne. Kaga yanzu kana malamin ɗariƙa gashi nan ka bari ana ta baka amsa a comment, ana ta baka amsa a comment. Eh, kana malami, wai wannan jahilin shi ma malami ne a cikin ɗariƙa. Wato abin yana damunsa, shi gashi ba zai iya ƙwatar shehu ba. To kuma dole ne sai ka zo. Eh, dole sai, ko da yake gaskiya ne, inda ana magana akan tauhidi, inda akan tauhidi ake yin magana. Eh, inda akan tauhidi ne to su dole ne ka zo kai zagi. Qul huwallahu ake magana akai. Da Allah in dai kana nan, da Allah ka rubuta min kana nan, dan in na gama karantawa zan sa number waya, duk da tafsiri nake zan ɗauko ka ka zo ka kare.
Duk da tafsiri ai yanzu nake tsa'in nuna ma inda Shehu ya rusa qul huwallahu. Tunda dai ka zo haka kawai ka zo kana zagi. Kaga Jawahirul Ma'ani ne ko? Kaga Jawahirul Ma'ani, ka gan shi ko? To za ka ga inda Shehu ya rusa qul huwallahu. Kaga yanzu mun karanta tauhidi tsantsa, kaga Jawahirul Ma'ani ko mai baro ta ka gani ko? To za ka ga inda Shehu ya rusa qul huwallahu a cikin juz'i na biyu. Ka gani? Kaga cikin shafi na 183 ko? To tsaya ka ji inda ya rusa qul huwallahu. Yace wa ma'ana qaulin shekhi fi salati, ya ce ma'anar faɗin Shehu a cikin addu'arsa da yake Allahumma alhiqi wa bila shuzuzin, ba tare da keɓance wani ɓangare ba, sai ya ce muttasifan, shi ɗin yana mai siffantuwa. Yawwa, ku ɗan yi haƙuri, na samu matsalar network ne da Allah. To gashi zan nuna inda kaga yanzu akan qul huwallahu ayi muka, to tsaya kaga inda Shehu Tijjani ya rusa qul huwallahu din, ka gani? Ka gani haka kawai ka zo ka janyo wa Shehu, kuma wallahi ba za ka iya kare shi ba. Kaga Jawahirul Ma'ani ko? To tsaya kaga cikin juz'i na biyu, kaga in ka duba cikin shafi na 183, tsaya ka gani. Yace wa ma'ana qauli shaykhi fi salatihi, ma'anar faɗin Shehu cikin addu'arsa da yake Allahumma alhiqni bi nasabihi, addu'ar kenan da yake. Sai ya ce ma'anahu, ma'anarsa, ya ce huwa kaunuhu khalifatan anillahi, shine kasancewarsa halifan Allah fi jami'il mamlakatil ilahiyyati, cikin dukkanin mulkin Allah, wa bila shuzuzin, ba tare da ware wani waje ba, ko ina ya shiga. Sai ce muttasifan, shi halifan muttasifan yana mai siffantuwa da me? Bi jami'i sifatillahi, da dukkanin siffofi na Allah. Bi jami'i sifatillahi, da dukkanin siffofi na Allah. Dan Allah wannan bai rusa qul huwallahu da muka karanta ba? Ina walam yakul lahu kufuwan ahad, muttasifan bi jami'i sifatillahi, yana mai siffantuwa da dukkanin siffofi na Allah, wa asma'ihi, yana mai siffantuwa da dukkanin sunayen Allah, hatta hamma dai ka annahu ainuhu, kai ka ce shine Allah din, hatta ka annahu ainuhu. Kaga wannan kafin tashbihi ne fa. Allah yana cewa laisa kamislihi shay'un, amma sun ce ka annahu ainuhu, ka annahu ainuhu cikin Jawahirul Ma'ani. Yanzu dan Allah wannan bai rusa qul huwallahu da muka karanta ba? Gashi muttasifan bi jami'i sifatin lahi wa asma'i hatta ka annahu ainuhu. Da Allah idan kana nan ka sa min yes kana nan, sai in sa ma number waya, duk da tafsiri ne in baka ka kare. Ga ka mahaukaci, ga ka jahili, ka zo kana zagi aka kawai mun yi tafsirin Alkur'ani, ka zo kana zagi. Kuma wallahi ka ɗau karatu, dan na san ka san abin, ka ji abin da baka taɓa sani ba. Amma duk da aka saboda girman kai sai ka yi zagi. To idan baka nan ka gudu, ko kuma kana nan ka ƙi ka hauro ka nuna kana nan, to ni zan sauka. Da haka to ƴan uwa wannan shine, amma za mu ba shi ƴan mintuna kaɗan don ya zo ya ƙwaci Shehu. Tsaya mu ɗan ba shi ƴan mintunan nan, sannan sai mu tashi. Tsaya mu ɗan baka ƴan mintunan nan sai mu tashi. Ba fa zuwa zai ba fa. Haka yake jahili mahaukaci, kullum sai ya zo ya mun comment a nan. Wallahi in kana haukanka bana zuwa, dan ban ɗauke ka mai hankalin da har za a saurare shi ba wallahi. To amma kai nan ka ne mun kallon mai hankali da har kana da lokacin da zaka zo ka yi comment a nan. Ga wani ya ce yana nan, tsaya mu gani. Aiko in dai ban manta ba, anya ku ba ina da nambar wannan mahaukacin ba. Tsaya mu gani. Malam Kaki Suran nan ya ce ya kirawo shi. Wallahi ya ce ya kirawo shi. Tsaya mu gani. Da sai a yi kiransa. To ina ganin babu fa. Amma.
Maran nan uwa malam kaki su tsayin duba na gani. Tabbas wa malam kaki su ran nan ya turo min da nambar kuwa sanda ya kiransa. Za mu ga wannan ne? Tsaya mu gani. Ba wannan ba ne. Ku ɗan yi haƙuri da Allah. Ba wannan ba ne. Kaga yanzu ba zai taɓa zuwa ba. Kai ga ka mahaukaci, ga ka jahili. Kuma abin yana damunka. Karatu fa muke a nan. Gashi ka janyo wa Shehu. Babu wanda ya san kila Shehu Tijjani ya ce khalifa yana siffantuwa da dukkanin siffar Allah. Kai ka ce ma shine Allah ɗin. Da baka zo ka yi zagi ba da wani bai san Shehu Tijjani ya faɗi ba, amma ka zo ka yi zagi. Gashi kuma saboda kada wani ya zaci ƙarya ne masa, gashi nan. Tsaya ku gan shi. Kuma yanzu ka zo ka janyo wa Shehu kuma ka gudu. Tsaya ku gan shi, gashi a nan. Eh. Ka janyo wa Shehu kuma gashi ba za ka iya tsayawa ba. Da Allah ka hauro, dan Allah. Wallahi ka ga ba daban ka wannan ba, ba wanda ya san Shehu Tijjani ya ce halifa yana siffantuwa da dukkanin siffar Allah. Kaga wannan rushe qul huwallahu ahad ne. Karatun da muka di ya rusa. Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, duk Shehu ya rusa ta. Yace muttasifan bi jami'i sifatillahi, bai bawa Allah komai ba. Bi jami'i sifatillahi wa asma'ihi, bai bawa Allah komai ba. Yace hatta ka annahu ainuhu. Kaga kafin tashbihi ɗin nan Allah yana laysa kamislihi shay'un, bi ma'ana laysa misla mislihi shay'un. Saboda cikin waɗanda suke magana dangane da majaz akwai almajazu biziyadati, akwai almajaz bil isti'arati, akwai almajaz bin naqasi, akwai almajaz bin naqali. Cikin wato kasan nan guda huɗu. Kaga yanzu baya nan haka kawai, wala da kaji ko? Kai. Idan Allah ku sa masa number, ina jin bai ga number ba ne da Allah. Tsaya in sa masa number dai, ina ganin gashi nan yana ta zage-zage a ƙasa. Da ba dan ka hauro ba da ba wanda ya san Shehu Tijjani ya ce Allah yana kama da bawa, ko ai gausu ko kuma halifa yana kama da Allah. Muttasifan bi jami'i sifatin lahi, da ba wanda ai ya sani Shehu ya rusa qul huwallahu. Wallahi da ba wanda ya sani. To ina ganin ban gani ba fa. Kaga yana ta comment a ƙasa. Wai kai ba za ka iya ka bugo ba ne? Ga ba nan an sa ma ga ta a nan. Da babu wanda ya san Shehu Tijjani ya kamanta Allah da bawa fa. Yace wa ma'ana qauli shekhi fi salati Allahumma alhiqni bi nasabihi. Yace ma'anahu huwa kaunuhu khalifatan anillahi fi jami'il mamlakati al-ilahiyyati wa bila shududin muttasifan bi jami'i sifatillahi. Bi jami'i fa muttasifan fa yana mai siffantuwa bi jami'i sifatillahi ta dukkanin siffar Allah. Ina qul wallahu ana ba ma siffofin na Allah fa kaɗai ba, wa asma'ihi da sunayen Allah kakab.
Yace kai saboda tsabar siffantuwarsa hatta ka annahu ainuhu, kai ka ce shine Allah din ma. Yanzu duk ayan nan da muka karanto, qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, duk Shehu Tijani ya rusa ta. Gashi kuma cikin Jawahirul Ma'ani ka gani na nuna ma. Kaga ka janyo wa Shehu. Da wani bai san Shehu ya faɗi ba. Yanzu ka janyo masa kuma ka kasa kwatarsa. Yawa gashi nan gashi nan. Da Allah ku bari mu yi kiransa. Gashi gashi wannan ne. Wala malam Kakisi ya taɓa turo min. Kun gan shi ko? Kun gan shi ko? Kun ga ai tana shiga ko? Kun gan shi ko? Gashi akai kun ga tana shiga ko? Kun ga dai tana shiga dai, kun gani ko? Kun gani ko? A? Ni na rasa irin wannan bala'i. Kun ga ko? Kun ga ko? Wallahi ba zai ɗauka ba. Na'am. Kai ga ka jahili, ga ka mahaukaci. Kai. So uku ne. So uku za mu kira ka in baka ɗauka ba shi kenan. Kai ga ka mahaukaci, ga ka jahili. Ni na rasa abin da yake damun ka in muna karatu. Ka ta zuwa nan kana ta comment kenan. Gashi yanzu ka janyo wa Shehu Tijjani, ba wanda ya san Shehu Tijjani ya kamanta Allah da bawa sai da ka hau. Gashi yana muttasifan bi jami'i sifatillahi wa asma'ihi hatta ka annahu ainuhu. Kuma ka kasa kwatarsa, ka janyo masa kuma ka bar shi.
Comment yake ta yi. Tafsirin ma sai ka zage mu. To mun yi tafsirin qul huwallahu. Gashi yanzu ka sa mun bankaɗo Shehu Tijjani ya ce Allah yana kama da bawa. Dukkanin siffofi na Allah ya siffantu da su. Ya siffantu da dukkanin sunayen Allah. Kai ka ce shi ne Allah ma. Kun ga ya ke ɗauka ko? To Allah ya shirye ka. Kai ga ka mahaukaci, ga ka jahili. Ai wallahi dai ka ji kunya. Wallahi ka kunya ta ɗariƙa. Wallahi ka kunya ta ɗariƙa. Wallahi ka kunya ta ɗariƙa. Assalamu alaikum.
Rahmatullahi ta'ala barakatuh. Ya Sheikh.
Mala Anwar. Allah ya sa
Allah maka albarka. Allah kare mutuncinka. Allah ɗauka al'amarinka. Allah shiga ba ka cika al'amarinka. To ai malam ka manta ne ba wannan ya zo ya ƙwace ɗan ɗariƙa kan TikTok ya kare ya ce mun zai je chat phone dai da power bank ya gudu ba.
Shine wallahi tun daga ranar ma ni ban
Shine malam so biyu na zuwa gidan mu TikTok yana guduwa yi.
To dai kaga yanzu ya ƙara zage-zagensa kuma an yi kiransa ya ƙi zuwa.
Malam ai a baro a wannan a barota in ka wuce tantirin jahili ne shaidadin baki. Da haka ire-iren ku ba zai saya da kai ba. Ka tistisiye shi kan Isha FM. Me yasa ya daina zuwa Isha FM? Yana jin ya dinga zuwa Isha FM in shi namiji ne. To kaga abu ne da yake ba za su kare ba, sai dai mashi ya fito ya zage zage ta gan shi. Mutane wurin 500 da wani abu kowa ya ga a rashin gaskiyar shi. Da haka a barota shi makaryacin mutum ne, ba zai zo ya saya gaban ka ba. Wallahi ba zai zo ya saya gaban ka billahi ba zai tattauna da kai ko na miskala zarratin. Ko wayannan ne ake so a aska su duniya, kowa ya gansu ya ga irin tarbiyyar su, su a fanci kamar makaryata ne, kuma mafi yawan su malumman bokaye ne. Shi karan kansa dan boka ne. In kuma ya ce shi ba dan boka ba ne, ya fito muna rahotunan shi, muna video shi da kan TikTok da yake bara sa'a. Wa ke bara sa'a in ba Allah ba? Shin akwai abin da ake yi don a samu biyan buƙata in ba wurin Allah subhanahu wataala ba? Da haka da Allah su daina sa kansu kunya, su fito su barrata da wannan dariƙar Tijjaniya, su kama sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Addinin manzo Allah, addinin da Allah ya kuma manzo Allah shine addini. Idan ka riƙe wani abu ba addinin manzo Allah ba, Allah ba zai karɓa ba. Da haka malam wallahi karatun da kai Allah saka maka da alkhairi. Kuma wannan maganar Shehu Tijjani ɗin nan wallahi magana ne, kalma ne da kafirci. Shin akwai mutum da zai sifatu da sifofin Allah dukkansa? A babu shi, babu shi. Allah na cewa laisa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir. Malam ka muna karatu kace laisa kamislihi mislihi shay'un ne, babu kaman kaman Allah, wato babu kaman kaman Allah. To kaga mutum da zai ce kaman yana so ya zama siffan Allah kuma ya zama siffan Allah, bawa na zama siffan Allah dukkanta, haka ce kaman Allah ne. To kaga wannan magana maganan kafirci ne. Allah kiya malam ba zai zo ba wallahi, kaka wal da kanka kuma ka aska shi duniya, kowa ya gan shi, gudun ka suke yi yanda ka san ake gudun ciwon HIV, wallahi sun ga ka gudu suke yi, wallahi ba za su saya ba. Ka zama musu kamar Sayyidina Umar ne da shaitan, ba sa son ganin ka. Eh, wannan mala da kana kayan Allah ne. Da haka Allah taimaka maka, Allah rufa maka asiri, Allah kiyaye ka da zamiyan shaitan. Malam muna tare da kai 100%. Eh, muna tare da kai 100%. Allah kiyaye ka da zamiyan shaitan. Allah kiyaye ka da zamiyan shaitan. Allah tabbatar da gadagan mu kan sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da yake tafsiri ne, Malam Anwar na ga yana ta kira, akwai Malam Sani iya shi ma na ga yana ta kira. To duk da yake tafsiri ne za in ba ku dama, amma daga su ba zan ƙara ɗaukar kowa ba. Tafsiri ne, eh tafsiri ne. Daga su ba zan ƙara ɗaukan kowa ba saboda daman tafsiri ake. Assalamu alaikum.
Alaikum salam malam, barka da warhaka malam.
Malam Sani iya, an wuni lafiya, ya wajen, ya ibada?
Lafiya kalau alhamdulillah, da fatan an sha ruwa lafiya. Yan uwa ina muku fatan alkhairi gaba ɗaya. Malam Anwar Allah saka da alkhairi kai ma. Malam ai na kira shi har ya daga wallahi ya kashe.
Eh?
Nace na kira mahaukacin naka har ya daga ya kashe.
Ah, to nan muna ta kira shi ai yaƙi ɗagawa.
Wallahi ni na kira shi ya daga sau ɗaya, na yi sallama ya amsa sai ya kashe.
Ai daga ganin sallamar ya
Ai in ka san zaka zo ka yi zage-zage a comment, to ya kamata in an kira ka ka daga, sai ka zo ka kare abun. Amma da yake bakin jahili ne, ka je ka laɓe a baya kana ta surutu, an kira ka ka zo ka yi magana, kuma ka ƙi ka zo ka yi magana. In ka isa, to yanzu ma ana nan ba tashi ba. Kuma wallahi na kira shi har screen record na yi na abin da na kira shi, har ya daga ya kashe. Wannan Allah ya saka da alkhairi, matsoraci ne kawai wallahi. In kuma ya isa gashi nan ya hau.
Allah ya samu.
Wannan Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Ya canja karatu kuma ya gudu.
Wallahi summa tallahi. Allah ya shirye shi.
Allah ya saka da alkhairi malam.
Amin.
Amin ya Allah.
Amin. To ina ganin za mu tashi yan uwa, za mu tashi. Wannan tafsiri kenan na yau, sai Allah ya kai mu zuwa gobe kuma. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.